من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. اللهم أجرنا من النار. عباد الله، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara gode ma Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya sake haɗa mu a wannan masallaci namu mai albarka domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a masallacin gidan biredin White Light wanda yake nan jihar Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana muwafaƙa, Allah kuma ya sa mu dace. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda aka yi zaɓe lafiya, sa'an nan aka gama zaɓen lafiya, muka nemi zaɓi a gurinka Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ka zaɓa mana da shugaba wanda yake zaɓi ne daga gare ka. Muna roƙonka ya Allah ka sa wannan shugaba ya zamto mai adalci a gare mu. Allah ka ba shi ikon yin adalci. Allah ya sa ta dalilinsa a samu canji masu yawa a wannan ƙasa. Allah muna roƙonka ta dalilin wannan shugaba, Allah ka kawo mana tattalin arziki da samun sauƙi na rayuwa. Ya Azizu, ya Ghaffar, ya Hayyu, ya Qayyum. Ya ‘yan uwa, muna cikin watan Sha'aban, wanda yau 9 ga wata ko ga Sha'aban, wanda hijiran Annabi Muhammad na da shekara 1444. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu Ramadan da lafiya. Sahabban Annabi Muhammadu suna addu'a idan watan Sha'aban ya kama, suna cewa Allahumma barik lana fi Sha'aban wa ballighna Ramadan. To mu ma muna kwaikwayo da sahabban Annabi Muhammad, Allahumma barik lana fi Sha'aban wa ballighna Ramadan. Ayan da za mu tashi ita ce aya wacce take da firgici, take da tsoratarwa ga dukkan wani ɗan adam wanda yake doron ƙasa, yake numfashi, yake rayuwa. Wannan ayan tana tsoratarwa, tana nuna al'amari na alkiyama yana da yawa. Idan mummuna kai ya yi sanadiyan tafiyanka wutan jahannama, Allah ka tsare mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Allah mahalicinku, ku ji tsoron Allah mahalicinku.
Sa'an nan kuma ku bi shi, ku yi masa ɗa'a. Wakhshaw yawman, kuma ku ji tsoron wata yini, wato wannan yini ita ce yini na tashin alkiyama, wanda Allah ya ce la yajzi walidun an waladihi, wato uba ba zai iya ma ɗansa komai ba na ceto. Yanzu kaga a nan duniya kana iya ƙoƙari duk abin da ɗanka zai samu sauƙi na rayuwa, na samun jin daɗi, kana iya masa. Ka kawo abinci domin ya samu da sauƙi ya ci, ka ɗinka masa sutura, ka koya masa karatu, ka yi ƙoƙari duk abin da ya dame shi na rashin lafiya ka kai shi asibiti. A nan duniya duk wani abin da kaga ya sha gabanka akan ɗanka, sai inda ƙarfinka ya ƙare. Amma ranar alkiyama uba ba zai iya maɗansa komai ba. Uba yana gani yana ji za a ɗauki ɗansa idan bai yi aikin alkhairi ba a jefa shi a wuta. Babu tashin hankali a ce ga ɗanka, ɗan cikinka wanda kake ƙauna, a ce yau ya tafi tashi, ya tafi wutan jahannama. Allah ka tsare mu, ka tsare zuriyarmu. Wannan tashin hankali ne. To Allah yana nuna mana duk yanda nasaba ta kai, babu nasabar da ta kai ɗa da mahaifiya ko kuma ɗa da uba, babu nasaban da ta kai wannan. Amma ranan alkiyama Allah subhanahu wata'ala ya ce uba ba zai iya maɗansa da komai na kariya daga azaban Allah ba. Wala mauludun, hakanan shi abun da aka haifa ɗin, huwa jazin an walidihi shai'a, shi ma ba zai iya komai game da mahaifinsa ba. Idan uba bai aikata abun alkhairi ba, ɗa yana gani za a ɗauki ubansa a kai shi wutan jahannama. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Shi yasa mu yi imani da Allah, mu bi Allah, mu kuma yi aikin ƙwarai, yanda Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya mu da mu da zuriyarmu cikin rahamarsa. Allah ya ce wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum biimanin alhaqana bihim zurriyatuhum wama alatnahum min amalihim min shay. Duk waɗanda suka yi imani, zuriyan suka bi su da imani, Allah ya ce yana haɗa su a ina? A gidan aljanna. Allah yana haɗa su, uba na aljanna, ɗa yana aljanna, mata tana aljanna, kowa cikin family yana gidan aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ba mu wannan dama da mu da zuriyar mu baki ɗaya, a ce gashi mun samu aljanna, mun samu rahama ta Allah subhanahu wata'ala. Babu tashin hankali a ce yau ga ka kai kana aljanna, ga wani naka a wutan jahannama. Wannan abun babu daɗi. Allah ka tsare mu. To shine Allah yake nuna mana cewa ɗama abunda ka haifa ɗanka ba zai iya kare ka da komai na tafiya wutan jahannama ba. Da za a ce ga lada ɗaya wanda zai yi sanadiyan ka tafiya gidan aljanna, sannan a kira ɗanka da kake masa komai, ka biya masa primary school, wani tun daga nursery, eh? Sannan ka biya masa ajin hadda, wataƙila ma ka bashi lokaci, sa'an nan ka bashi tuwo, ka ɗinka masa kaya, ka yi masa duk wani abu na jin daɗi. Amma sai ranar tashin alkiyama sai ga shi nan saura maka lada ɗaya ka tafi gidan aljanna, sai ka ce ya kai ɗana, don Allah ka ɗauki lada ɗaya ka bani mana in tafi aljanna. Wallahi ɗan nan ba zai baka ba, domin a wannan ranan likulli mri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni, kowa damuwan kansa ne ta dame shi. Allah ya gaya mana a ainihin suratul Ma'arij, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce menene? Yubassarunahum ko yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi izin bi banihi. A wannan lokacin Allah subhanahu wa ta'ala zai nuna musu abubuwan da suka aikata na aikin alkhairi ko kuma abubuwan da suka aikata mummuna. A wannan lokaci mujrimi zai yi fatan yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi izin bi bani, zai yi fatan a ce a fanshi wani sanadiyansa.
Shi ya tsire ya tafi gidan aljanna saboda wannan azaba na ina? Na ainihin alkiyama. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Wa sahibatihi wa me? Wa akhi. Sa'annan ga matansa, inji Allah subhanahu wa ta'ala, matan da ya haifa, inji Allah subhanahu wa ta'ala, da zai ɗauke ta ya ba da ita, ita a sanya ta a wutan jahannama, zai ɗauki wannan matan ya bayar, ita a sa ta fa a wuta, shi ya tafi gidan aljanna. Shine wa sahibatihi wa me? Wa sahibatihi wa akhi. Sa'annan a ɗauki matansa a sa, a ɗauki abokinsa nan ma a sanya a cikin wutan jahannama. Shine malam ya gaya mana, ya ce yarawnahum wa ya'rifunahum wa la yastati'u ahadan an yanfa'u ahadan. Yatamanna al-kafiru law yaftadi nafsahu min azabi yawmil qiyama. Zai fanshi kansa game da azabar ranan alkiyama, bi abana'ihi, da dukkan ‘ya'yansa, da zai mallaki ‘ya'ya sun kai 100, duka ‘ya'yansa ne a nan duniya. Sa'annan a je alkiyama zai tafi wutan jahannama, da za a ɗauki wannan ‘ya'yan baki ɗaya a kai su wutan jahannama, a fanshe shi, shi ya tafi ainihin aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai iya ɗaukan wa zaujihi, da matansa, wa akhihi, da kuma ɗan ainihin abokinsa, wa ashiratahu allati tadmanna wa yatamanna ilaiha fil qarabat. Sannan kuma da ainihin ‘yan uwansa waɗanda suke kusa da shi, zai yi fata wa yantamanna, ko haka ne, wa yatamanna ilaiha fil qarabati. Sannan zai yi buri a ɗauke su baki ɗaya, dukkan ‘yan uwa da suke tare da suke ‘yan uwansa ne, a ɗauke su a sanya su a wutan jahannama. Sai Allah ya ce wa jami'i man fil ard, wato shine ya ce wa man fil ardi jami'an summa yunji, da waɗanda suke bayan ƙasa baki ɗaya, waɗanda suke duniya baki ɗaya, da zai ce a ba da su baki ɗaya shi ya tafi aljanna, da zai so haka. Allah ka tsare mu. To kaga wannan aya tana tayar da hankali, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an me? An walidihi shay'a. Sai Allah madaukakin sarki ya ce me? Inna wa'da wallahi zai ga da kyau, wanda ya mummuna zai ga mummuna. Allah ka tsare mu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce inna wa'dallahi haqq, lalle alkawarin Allah gaskiya ne. Fala taghurrannakumul hayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ɗibe ku. Rayuwar duniya ba komai bace. Mecece rayuwar duniya? Ka samu fatahi. A gaya ma yaran da suka fitar nan ko su bar gurin, saboda surutunsu yana dawo mana cikin karatu. Rayuwar duniya, duk abin da ka samu na jin daɗi zai ƙare, ko kai ka ƙare ka bashi. Duk abin da ka samu na duniya zai ƙare, ko kuma kai ka ƙare ka bar wannan abun na nan duniya. Shi yasa mu yi ƙoƙari a wannan rayuwa da muke ciki, kada mutum ya yi sake da bin Allah, kada mutum ya yi sake da riko da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce fala taghurrannakumul hayatud dunya, kada ainihin rayuwar duniya ta ɗibe ku. Yanzu rayuwar duniya idan ta ɗibi mutum, yanzu wani akan harkan siyasa zai iya kashe wani domin ya samu kujerarsa, zai iya kashe wani ko ya sanadiya a kashe wani domin me? Domin ya tsira da kujerarsa. To rayuwar duniya ce, zai gama duk abin da ya yi, zai je tarar da Allah subhanahu wa ta'ala, shi kuma yana nan yana jiran kowa a madakata. Inna rabbaka labil mirsad, lalle shi Allah mahalicinka yana nan yana jiran kowa a madakata. Allah ka samu dace. Allah ya ce ala taghurrannakumul hayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ɗibe ku. Allah ya baka matsayi ne, ka yi amfani da wannan matsayi ɗin wajen ciyar da addinin Allah gaba. Allah ya baka lafiya ne, ka yi amfani da wannan lafiya wajen yi ma Allah ɗa'a, wajen taimakon addinin Allah. Allah ya baka mukami ne, ka yi amfani da wannan mukamin, domin wata rana za ta zo babu kai, babu mukamin, ko kana rayan amma kuma babu mukamin, sannan kuma damar ta riga da ta kubuce maka. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kada mai rudi ya zo ya ruɗe ku, ku bar hanyar Allah, ku rabu da Allah. Waye ne mai rudi? Shine shaiɗan. Domin shaiɗan kullum yana kira ne ga duk ainihin waɗanda suke binsa, yana kururuwa su bi shi. Idan suka bi shi yayi nasara a kansu, sai yayi ƙoƙari kuma waɗanda ba sa hanyarsa sai yayi ƙoƙari su ma sai ya je ya ɓatar da su. Saboda haka wajibi ne mu yi ƙoƙari akan wannan, kada shaiɗan ya fi ƙarfinmu ya rinjaye mu. Allah yana mana gargaɗi, wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kada wanda yake rudi game da Allah, shaiɗan kenan, ya ruɗe ku, ku bar duniya da ɗan wani abu wanda yake na duniya, ga duk wani abu wanda yake na jin daɗin rayuwa ta hanyar ba da ba na Allah ba, ya ruɗe ku, ku bar hanyar Allah. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, inna Allah, lalle shi Allah, indahu ilmu sa'a, a gurin Allah ilimin tashin alkiyama yake. Babu wanda ya san ranan da za a busa ƙaho alkiyama ta tsaya sai Allah subhanahu wa ta'ala. Shine malam ya ce, inna Allah wahdahu la ghayrahu. Allah shi kadai ne ya san ranan alkiyama, babu wani wanda ya san ranan alkiyama in ba Allah subhanahu wa ta'ala. Ya'lamu mata taqumu sa'a, shi kadai ya san yaushe ne alkiyama subhanahu wa ta'ala, shi kadai ya sani yaushe alkiyama za ta tsaya. Yanzu kaga hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mala'ika Jibrilu ya zo a sifa na ɗan adam ya tambaye shi, wa yas'al, menene ya tambaye shi game da me? Tashin alkiyama ko? Menene hadisi? Ya tambaye shi ani sa'a. Na'am, akhbirni ani sa'a, ka bani labari game da tashin alkiyama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il. Wanda ya tambayan bai fi wanda aka tambaya sani ba. Annabi Muhammadu bai san ranar da za a yi tashin alkiyama ba, amma Annabi Muhammadu ya gaya mana alamomi na me? Na tashin alkiyama. Kuma wallahi alkiyaman nan tana dab da tashi. Yanzu ka duba yadda duniya ta yi kyau, ta yi daɗi. Daman sai duniya ta yi daɗi, komai ya yi daɗi, mutane sun sakankance, shikenan sai alkiyama ta tsaya. Wannan ƙa'ida ne, tabbas sai haka ya faru. Daga cikin alamomin tashin alkiyama, Annabi ya gaya mana, za ka ga yawan kasuwanni sun yi yawa, gidaje ana mai da su shaguna. Idan ka fita bakin hanya, duk inda aka yi gida sai kaga an yi shago. Yana daga cikin tashin alkiyama za ka ga yara suna balaga da wururi, alama ne na tashin alkiyama. Yana daga cikin tashin alkiyama kunya yana karanci a cikin idanuwan mata, zaka ga babu kunya a cikin idanuwa na mata. Wannan alama ne na tashin alkiyama. Yana daga cikin alaman tashin alkiyama amana za ta yi karanci cikin al'umma. Amana, zaka ga al'umma suna rayuwa babu amana a tattare da su. Wannan alama ne na tashin alkiyama. Masallatai za su yi yawa, kaga tsakanin masallaci da masallaci babu nisa. Wannan alama ne na tashin alkiyama. Da idan ka zo gari zaka ga masallaci guda ɗaya ne, al'umma kansu a haɗe. Amma yanzu an kai munzali da zaka ga yanzu a nan titin bypass, ka ɗauko daga Liji zuwa ka tafi High Court, sai ka irga masallatai sun fi 20 na Juma'a. Wannan alama ce ta me? Ta tashin alkiyama. Masallatai sun yi yawa a cikin al'umma, kowa kuma yana ƙoƙarin kare tashi, yana ƙoƙarin kare ta ƙungiyarsa. Wannan alama ce ta me? Ta tashin alkiyama.
Allah ka samu dace. To tashin alkiyama, babban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce babban alama na tashin alkiyama manya manya shine zaka ga me Dujjal zai zo. Allah ka tsare mu da masifan Dujjal. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu idan mun yi tahiyya ta ƙarshe mu yi addu'a na neman tsarin abubuwa manya-manya guda nawa? Guda huɗu. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama, wa a'udhu bika min azabil qabr, wa min fitnatil mahaya wal mamati, wa min fitnatil masihid dajjal. Waɗannan abubuwa ne guda uku, duka ba yaran nan ka ba su zuma, kar ka hana su. Duka alama ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu nemi tsari da waɗannan abubuwa. Allah ka tsare mu da me? Da azaban kabari. Allah ka tsare mu da azaban rayuwa ko wal mamat, da na mutuwa. Sannan wa min fitnatil masihid dajjal, da kuma masifan dajjali. Allah ka tsare mu. Yana daga cikin alama na tashin alkiyama shine fitowar rana ta ina? Ta yamma. Wannan alama ce ita ma ta tashin alkiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ka tsare mu da mu da 'ya'yanmu, kada mu kai wannan lokaci, har jikokinmu, har ta taɓa kunninmu. Sai Allah ya ce wa ya'lamu ma fil arhami. Allah shine kadai ya san abun da ke cikin mahaifa. Babu wanda ya san abun da ke cikin mahaifa sai Allah. Bi ma'ana Allah ne ya san me za a haifa, malami ne, attajiri ne, shekara nawa zai yi, mai tsawon rayuwa ne ko mai gajeren rayuwa ne, babu wanda ya san wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada. Allah ya ce rai bata san abun da za ta aikata gobe ba. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Rai bata san a wace ƙasa za ta mutu ba. Inna Allaha alimun khabir. Lalle Allah madaukakin sarki masani ne, sannan kuma mai ba da labarin abubuwan da kuka aikata. Wannan shine ƙarshe na ainihin Suratul Luqman. Wannan sura tana karantarwa da abubuwa da dama wanda dukanmu a matsayinmu na musulmai ya kamata mu ɗau izina, mu ɗau darasi akan wannan. Kuma ku duba abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani bayan mun karanta wannan aya a sati da ta gabata. Ɗan uwa ya same ni ya ce ya yi nazari akan wannan sura, musamman yadda shakuwar ɗa da uwa yake, amma Allah subhanahu wa ta'ala bai yi amfani da ɗa ya kare uwarsa a filin alkiyama ba, uwa ta kare ɗanta a filin alkiyama ba. Ka san uwa za ta iya sacrificing ita ta mutu sannan kuma ɗanta ya rayu. Haka yana faruwa. So nawa za ka ga ana gobara, kaga uwa ta sako ɗa, ita tana ciki, kuma wutan ya ƙona ta, ko kuma ita tana gasuwa ta ciki amma ta sako ɗanta shi ya tsira. Ɗan uwa ya bayani ya ce ya tsaya ya ta tunani akan wannan bayani, Allah subhanahu wa ta'ala yanda nasaba na tausayi yake tsakanin ɗa da uwa, amma Allah bai ce uwa za ta kare ɗanta ranar alkiyama daga azaba ba, ko ɗa zai kare uwarsa daga me? Daga azaba na alkiyama ba. Sai Allah ya amfani da me? Da uba. Sai ce da ya ƙara natsuwa sai ya duba darasin wannan sura baki ɗaya, tana darasi ne akan ɗa ne da uba. Shi Luqmanul Hikima da ɗansa, sun da an ɗauko bayanin Luqmanul Hikima da ɗansa, shi yasa Allah sai ya cike suran duriyar da nasaban da take tsakanin ɗa da uba, to ranar alkiyama ba zai amfanar da shi da komai ba. Annabi Muhammadu ya gaya ma ‘yarsa na Fadima, Ya ce, ki tambaye ni duk wani abu da kike buƙata, ya ke Fadima, domin ba zan iya wadatar da ke da komai a gobe alkiyama ba. Sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ta tsaya ta yi aiki, ta tsaya ta yi aiki, domin duk wanda kaga ya samu aljanna ta sanadiyan aikinsa ne. Ba yanda za a yi ka je ka zauna babu aiki, ka ce Allah ka ba mu aljanna, a ce Allah ka ba mu aljanna, ka ce amin. Ba ka zuwa masallaci ka yi sallah, ba ka karanta Alkur'ani, ba ka istighfari, ba ka hailala, ba ka salatin Annabi, ba ka sadar da zumunci, ba ka yawaita sadaka, ba ka kyauta, ba ka ɗaukan dukiyanka ka sa a yi abinci ka ba mutane domin Allah. Waɗannan suna daga cikin nagartattun ayyuka da Allah yake sulu. Ku yi aiki, Allah zai ga aikinku. Abunda ake nufi, aiki shine sababin da zai shigar da kai aljanna, amma aikinka bai kai a baka aljanna ba, sai dai zamto mai sanadi. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la yadkhulu ahadan mi a bashi aljanna ba, sai dai zamto sanadi. Wala yajiruhu minan nar, kuma aikin bai kai ya tsirar da shi daga fadawa wutan jahannama ba. Sai sahabbai suka ce, ko da kai ne ya Rasulullah? Ya ce, wala ana, ko da ni ne, illa bi rahmatillahi, sai da rahamar Allah. Rahamar Allah shine yake sawa idan kai aikin wani, wallahi aikinsa gabaki ɗaya idan aka duba, kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, bai taba wani aiki mai kyau ba, amma idan Allah ya duba wannan aiki sai ya zamto tsiransa. Allah ya ce a ɗauko aikin a gwada da zunubansa, sai kalmar la ilaha illallah ta rinjaya. Idan Allah yana son ka da rahama, sai ya maka, sai ka tafi gidan aljanna. Idan Allah yana son ka da rahama, sai ya ce kayi kaza, ba wanda ya sani, na rufa maka asiri. Kayi kaza, ba wanda ya sani, na rufa maka. Har ka mutu ba wanda ya san kana aikata aiki kaza, na rufa maka asiri. Saboda haka a yanzu ma babu wanda ya sani, na yi maka rahama, tafi gidan aljanna da rahama. Akwai waɗanda Allah zai yi musu haka ranar alkiyama. Allah ka rufa mana asirinmu duniya da lahira. Suratu Sajada sura ne wacce take da ayoyi guda 30. Sannan wannan sura tana nuna al'amarin kamala ta Allah, tana nuna Allah subhanahu wa ta'ala shi ne Allah. Sannan wannan sura tana karantar da mu yanda rayuwar alkiyama za ta kasance. Ita ma wannan sura tana karantar da mu sifofi na mutanen ƙwarai waɗanda ba sa kwanciya tun daga farkon dare su ta bacci har sai gari ya waye. Duk mutumin kirki wallahi ba zai kwanta da daddare ya kwanta ba zai tashi ba sai rana ta fito. Wannan sura tana nuna mana haka, domin duk mutumin kirki zaka ga yana nisantan shimfiɗansa wajen ƙoƙarin bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Amma duk wanda kaga dare zai yi, idan ya gama activities ɗinsa, in ya je ya kwanta, babu wani lokaci da yake warewa na dare domin ambaton Allah, domin ganawa da Allah, to wannan mutumin gaskiya akwai ayat tambaya game da lamarinsa. Abubuwa da yawa za su ta zuwa masa ba daidai ba, domin duk wanda yake tsayuwan dare, wallahi sai kaga al'amarinsa ya tafi da kyau. Wallahi azim, duk wanda zai riƙa tashi da daddare kuma ya kirdadi lokacin da asuba ta keto, ƙarfe 3:30, ƙarfe 4, ya tashi ya yi alola, wallahi duk damuwan da yake ciki, duk abun da yake nema, idan ya fiskanci Allah ya yi nafila a wannan lokaci, ya zauna kada ya yi komai, ya ta istighfari, wallahi sai ya ga al'amarinsa ya sanja na rayuwa.
Duk kuma abun da ya sa a gaba, sai Allah ya bashi nasara. Sannan Allah zai tsare shi daga miyagu, Allah zai tsare shi daga mahassada da makiya. Amma mutum ya kwanta daga farkon dare, ba zai tashi ba har gari ya waye, wataƙila ma baya samun jam'i a cikin masallaci ya yi sallan asuba, ballantana ya ware wani lokaci wanda zai gana da Allah. Duk wanda yake tashin dare, wallahi sai kaga girman zuciyarsa da buɗuwar zuciyarsa ta sha bamban, da samun annashuwa da surur na cikin zuciya sai ta sha bamban da wanda baya tashin dare. Allah, muna roƙonka, Allah ka ba mu wannan sifa na ƙoƙarin tashi cikin dare. Allah ya ce alif lam mim, alifun ne da lamun da mimun. Allahu a'lamu bi muradihi bidhalik. Allah ne kaɗai ya bar ma kansa sanin waɗannan kalmomi da yake buɗe sura da su, wanda wannan suratul Luqman da muka karanta muka ƙare ta, ita ma ta fara da haka. Sannan kuma duk inda kaga Allah ya buɗe sura da huruful muqatta'a, to idan ka bibiya za ka ga Allah yana bayani a gaba akan ita wannan alqur'ani, shi wannan alqur'ani da muke karantawa. Allah yana mana sanya mana izina da sa lura akan alqur'ani. Allah ya ce tanzilul kitabi, sauƙaƙƙen littafi ne shi alqur'ani, wanda la raiba fihi. Allahu akbar. Babu ainihin kokwanto a cikin wannan alƙur'anin, ai la shakka annahu munazzalun min indillahi, babu shakka shi wannan alƙur'anin sauƙaƙƙe ne daga wa? Daga Allah subhanahu wa ta'ala, rabbul khala'iq ajma'in, Ubangiji ko mahaliccin halittu baki ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala. Shine tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Shi alqur'ani sauƙaƙƙen littafi ne da Allah ya sauke ma Annabi Muhammad, wanda babu kokonto a cikin alqur'ani daga Allah mahaliccin talikai baki ɗaya, wanda ya halicce ni, ya halicce ka, ya halicci duk duniya da dukkan wani halitta, shine Allah Rabbul Alamin, Allah subhanahu wa ta'ala. To kun ga wannan alkur'ani da Allah ya sauke ma Annabi Muhammadu, wanda dukkan musulmi na kirki zai yi wahala ka je gidansa ka rasa alkur'ani. Duk wanda zai iya kwana 3 bai karanta alkur'ani ba, ba ma kwana 3 ba, duk wanda rana za ta fito, rana ta faɗi, bai iya karanta aya 50 zuwa 100 a cikin alkur'ani ba, wannan mutumin gafalalle ne, ya gafala. Kuma haka da dama daga cikin al'umma suke rayuwa. Wannan alkur'ani da kuke gani fa yana daga cikin hikima da Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana shi a cikin sallah da za mu riƙa karanta alkur'ani, ba don komai ba saboda abincin ruhinmu shine ambaton Allah. Abincin ruhinka, abincin ruhin dukkan mumini, wallahi ambaton Allah, karanta alkur'ani. Shi yasa duk mai karanta alkur'ani, in dai mutum yana karanta alkur'ani, zaka ga ya nisanta daga shedanu. Shi yasa duk mai karanta alkur'ani zaka ga albarkar rayuwarsa ta sha bamban da wanda baya karantawa. Amma zaka waye gari kaga mutum abincin ruhinsa, abunda zai sa ruhinsa ta yi ƙarfi, ta zamto tana da ƙarfi, ta zamto tana da natsuwa, ta zamto cikin farin ciki wajen karanta alkur'ani, sai kaga mutum ya shafe wata bai iya buɗe alkur'ani ya karanta ba. Ina karanta wani daga cikin abokin fira na Dr. Mansur Sakkwato, yake cewa Wani limami a cikin gari wanda wasu mutane waɗanda suke da karamci, idan Ramadan ya yi, suna ƙoƙari suna gayyatan mutane domin a sha ruwa a cikin gidansu, domin a samu albarka. Waɗannan sunnonin da dama muna barin shi. Idan Ramadan ya kama, za ka ga wani ya je ya siyo kaji, ya siyo kayan ciki, ya siyo kan saniya da bindin saniya da ƙafafuwa, ya siyo dankalin Turawa, ya siyo doya, an yi chips, an yi shayi, an yi kunu, an yi zoɓo, an yi kunun aya, an kawo, ya gayyato, ya yi selecting wasu mutane a zo a sha ruwa a gidansa domin a samu farin ciki, ya samu ladansu. Wasu da dama sun wuce mu a cikin irin waɗannan ayyuka. Ya gayyaci limaminsu domin a zo a sha ruwa. Aka gayyato liman, liman ya zo ya zauna a falo. Bayan ya zo ya zauna a falo, matansa ita za ta yi serving, ta kawo abinci. Ta kawo na farko, sai ainihin kuɗinta sai suka faɗi a falo. Kuɗinta suna faɗi a falo, sai ta fita, ba ta sani ba. Shi kuma liman ya ga wannan kuɗin. Aka zo aka sha ruwa aka gama, sai mata sai ta kira mijinta gefe, ta ce, "Na fa zo nan ɗazu na yadda kuɗi, amma fa na sake dawowa ban ga kuɗin nan ba. Ina kyautata zaton liman ne ya ɗauki kuɗin nan, amma saboda mutum ne mai daraja, yaya za mu yi?" Mai gidan ya ce, "Abin da za a yi kawai, mu yi shiru, kada mu ce masa komai, domin idan muka faɗa za mu zubar masa da kima cikin al'umma. Abin da za mu yi kawai, mu daina alaƙa da shi." Suka daina alaƙa da liman, suka ɗauke ma liman wuta na tsawon lokaci, har Ramadan ta sake zagayowa. Aka yi wa'azi, wa'azi ya shiga zuciyansu akan yafiya, akan kyautatawa, akan ciyarwa. Sai mai gida ya zo ya samu mata, ya ce, "Yana da kyau mu yafe ma abun da liman ya yi, mu sake gayyato shi ya zo ya sha ruwa a gidan nan, saboda yafiya a cikin watan Ramadan tana da matuƙar amfani." Ta ce ta ji, ta yadda, amma idan aka gayyato liman ya zo ya sha ruwa a gidan nan, bayan an gama shan ruwa, mu gaya masa abin da ya yi ɗin nan ba daidai ba ne. Ya ce, "To, babu laifi." Aka gayyato liman ya zo aka sha ruwa. Bayan an sha ruwa, an gama shan ruwa, liman an yi addu'a za a tafi, sai ta ce, "Ka gaya masa mana." Ya ce, "A ke ki faɗa mana." Ta ce, "Liman, akwai abin da ya faru bara, za ka ga tsawon lokaci kaza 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 ya faru." Ya ce, "Na'am, ina sauraron ku." "Na zo ran da na zo kawo maka abinci a nan, ga abun da ya faru, na yadda kuɗina a nan, kuma na dawo ban samu ba. Wannan abun da ni da mai gidana ba mu ji daɗinsa ba. Saboda haka liman, abun da kai mun yafe maka, mun yafe maka ya liman." Liman sai sun koyar da kansa, sai ga hawaye shar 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 shar, liman yana hawaye. A'a, suka ce, "Liman, kada ka ɗaga hankalinka, babu wanda ya san wannan abun daga ni sai mai gidana, babu wanda ya sani, mun yafe maka liman." Ya ce, "Ba akan maganan kuɗinku nake kuka ba, ina kuka ne a matsayinku na musulmai. Ki ɗauko ƙur'anin can." Tana zuwa kan ko TV stand ne ko wani abu, sai ta ɗauko Alƙur'ani, sai ta ki buɗe fejin farko. Tana buɗe fejin farko, sai ga kuɗinta. Ya ce, "Ina takaici ne a ce tsawon shekara guda ga ƙur'ani a falonku, amma ba ku buɗe kun karanta shi ba.
Ya ce a lokacin da kika zo kika yadda kuɗin nan, na ɗauki kuɗin na sanya shi a fejin farko na cikin Alƙur'ani musafin nan. Na san idan kika zo karantawa za ki ga wannan kuɗin. Ya ce kukan da nake yi saboda ba kwa karanta Alƙur'anin Allah. Da dama daga cikinmu muna ajiye musafin Alƙur'ani a gida ba ma karantawa. Muna ajiye Alƙur'ani ba ma karanta shi. Yanzu kaga liman fa an masa mummunan me? Mummunan zato. Yanzu ku kanku da na baku labarin nan, liman yana kuka, kowa ya ɗauka liman ya ɗauke kuɗin nan. Haka ne, na taɓa faɗan irin waɗannan magana. Saboda haka mu kasance masu karanta Alƙur'ani, masu koya ma 'ya'yanmu Alƙur'ani. Wallahi Alƙur'ani, wallahi Alƙur'ani in ka riƙe shi ba za ka taɓe ba. Koya ma yaranmu Alƙur'ani. Ko nawa ka kashe wajen ɗanka ya koyi Alƙur'ani ba ka faɗi ba. Kowane irin lokaci ka ainihin zauna kai kana ga ka ɓata ba ka ɓata ba, ka gyara lokacin ne. Ɗanka ya iya karatun Alƙur'ani, ka samu dacewa. Saboda za ka je ka kwanta a cikin kabari, ɗanka yana karanta Alƙur'ani, Allah yana ba da lada. Kuma ɗankan nan baka san irin yawan mutanen da zai koya ma Alƙur'ani ba. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Sauƙaƙƙen littafi ne wanda babu shakka a cikinsa. Alƙur'ani tun daga farkonsa, tun daga alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa minal jinnati wan nas. Idan Bahaushe ne zai ce maka tun daga Bakara har Nasi ko yana cire Fatiha. To tun daga alhamdulillahi zuwa minal jinnati wan nas babu shakka, babu kokwanto, babu kuskure a cikin Alƙur'ani baki ɗaya. Amma duk da haka suna cewa am yaqulu naftara, suna cewa ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alƙur'anin ma zama ya ƙirƙire shi. Wai Alƙur'anin Annabi ne ya zauna ya haɗa formula irin nashi, ya shirya maganganu, ya ƙirƙiri Alƙur'ani. Sai Allah ya ce abun ba haka yake ba, bal huwal haqq, shi yanda abun yake Alƙur'ani gaskiya ne, min rabbika, daga gurin Allah mahaliccinka. Litunzira qauman, domin yayi gargaɗi ga al'umman da ma atahum min nadhirin, wanda ba wani mai gargaɗin da ya zo min qabalika, gabanninka ya kai Annabi Muhammad, la'allahum yahtaduna, domin su samu shiriya. Wato Allah ya saukar da Alƙur'ani domin al'umman da suke zamanin Annabi Muhammadu, kafin zuwan Annabi Muhammadu babu wani mai gargaɗin da ya zo ya yi wa'azi domin su faɗaka su gane. Sai Allah ya turo Annabi Muhammadu ya zo, ya Allah ya saukar masa da Alƙur'ani, shine litunzira, domin ya yi gargaɗi, ya yi wa'azi ga su al'umman da ma atahum ko min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun, wanda babu wani mai gargaɗin da ya zo gabanninka ya kai Annabi Muhammad domin su samu shiriya. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Za mu tsaya a nan ko saboda lokaci. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ka datar da mu ya kuma ba mu albarkan Alkur'ani. Abubuwan da muka faɗa na daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda kuma na yi kuskure, Allah ka gafarta mini. Allah ka daɗa rufa mana asirinmu duniya da lahira. Muna addu'a ga shi mai wannan kamfani da shi ma ya ƙara ƙarfafa mu da abun ɗaukan karatu, wanda tripod da shi da wannan wuta, domin a ci gaba da wato adana wannan karatu da muke yi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya ƙara dafa masa, ya ƙara sanya ma kamfanuwansa albarka, Allah kuma ya ƙara sanya ma dukiyarsa albarka, Allah ya ɗayyaba zuriyarsa. Muna addu'a ga shi Malam Aminu da yake zuwa shi ma tun daga Bolari domin ya zo ya ba mu gudunmawa ya haska wannan karatu, al'umma kuma suna bibiya suna fa'idantuwa. Shi ma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen wannan karatu da muke yi. Allah kuma ka yadda da mu, ka daɗa rufa mana asirin mu duniya da lahira. Muna addu'a ga dukkan bayin Allah da suke ƙarfafa mana Wannan da'awa namu, musamman Abu Abdurrahman, wanda duk sanda muka zo karatu zai sayi ruwa na ainihin wanda zan sha, da kuma bayin Allah da suke zama a nan, da kuma duk ranar Alhamis da zan gaba da za a yi azumi zai kawo abin da zan yi sahur da shi, zai siyo biredi ya kawo domin Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka masa da gidan aljanna, kuma ya ƙara buɗa masa ƙofofin arziki akan sana'an da yake yi. Ina ga za mu tsaya nan. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.